Ma wallahi sau biyu ne. Wallahi sau biyu ne.
Barau FC ne.
MPL.
Lale lale zuwa Barawa ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, NPFL namu ne.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, NPLF namu ne.
Ga tim ɗin da ya riga ya zagaye duniya.
Barau FC ne.
Ƙwallon ƙafa mu mun zagaye nahiya.
MPLF mun kawo.
In za a yi balba mu babu hayaniya.
Barau FC ne.
Ko ina za a zamu mu doka a duniya.
MPLF mun kawo.
Barau FC burin mu mu kare lafiya. A fannin ƙwallon ƙafa mu muke da tarbiya, ba ai kamar mu ba.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, MPLF namu ne.
Barau FC mu mun riƙe Allah ɗaya.
Barau FC ne.
Komai zami shi muka kama bai ɗaya.
MPLF mun kawo.
Sannan mu jajirce mu fita farkin gaskiya.
Barau FC ne.
Biyo iyayenmu don mu guje wa hayaniya.
MPLF mun kawo.
Barau FC komai muka so ya biya.
Barau FC ne.
Tsara kamun ba mun riƙe Allah, mun sani ba za mu faɗi ba.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, MPLF namu ne.
Barau FC muna kuma gode wa al'umma.
Barau FC ne.
Wanda ke son mu mu masu muka runguma.
MPLF mun kawo.
Ba su burin mu faɗi a yanzu da anjima.
Barau FC ne.
Burin su kowa ya zo me yi a rangama.
MPLF mun kawo.
A ce a ƙwallon ƙafa kowa ya zo ya gama.
Barau FC ne.
Tun da kun so mu mu ma san ku a zuciya ba za bar mu ba.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa namu ne.
Lokaci ya yi wanda zan faɗi gaskiya.
Barau FC ne.
A ƙwallon ƙafa babu kamar mu a juriya.
MPLF mun kawo.
Thank you. Motivation. Thank you very much. On this junction, we would like to go on the next on the agenda.
President of the Federal Republic of Nigeria. I have Professor Maji Abdullahi, that is the Managing Director of Northwest Development Commission. Also here present, we have Honorable Farouk Lawan, former member, Bagwai Shanono. We have Honorable Dalatu Gwarzo here with us. I will also present Hajia Erdada, She serves as the SA on Women Affairs to the Deputy Senate President of the Federal Republic of Nigeria. Also here with us, we have Alhaji Bala Kulu, Alhaji Dayyabu Abubakar, Honorable Ahmad Kabo, we have Alhaji Haruna Hatafi, all here present. We welcome all of you here to this great occasion. As my colleague has outlined our agenda for this occasion, I think we'll just move to the next program of the day.
Thank you very much for the presentation, and please, if your name might not be here, please do us a favor because this is what we've been given. Thank you very much. The next on agenda is a welcome address by the SA Youth and Sports, Alhaji Kabiru Ado Lakwaya. Please, hands. Players, didn't you know his face? You are not clapping. But today is not going to send message by the senator.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من همزه ونفخه ونفثه. Your Excellency, our political leader, the most youth-friendly politician on earth, a political caterpillar and democratic bulldozer, a man who can be equated with the likes of Zik of Africa, the Sardauna, those people that fought for the decolonization and the African liberation. Is now liberating our young men, His Excellency, Deputy President of the Senate, Senator Barau I. Jibrin CFR, the founder of this very, very important football club. The Chief of Staff to His Excellency, Professor Bin Abdullah, the MD, Northwest Development Commission, Professor Maji, Honorable Farouk Lawan, former member representing Bagwai Shanono Federal Constituency, the Commissioner, National Assembly Service Commission representing Northwest, Honorable Dallatu Delight Abubakar Gwarzo, former chairman of local government, you can see the former chairman of Bagwai, Makoda, and of course, Kunchi local government, special advisor to DPS on Women Affairs, who doubled as the treasurer of the APC Kano State, Ba Gara Ba Zago, Hajiya Adda Mai Kano Bichi, SLAs and legislative aide to His Excellency, especially Alhaji Ahmadu Kabo, Alhaji Ɗayyabu Karmami, all other protocol, or all other members of the high table, the president of this very important club, Alhaji Shawal Bashir Barau I. Jibrin, Chairman Ibrahim Shitu Chanji, all management and board members, technical advisor of the team and his technical crew, our esteemed players to be celebrated here, other invited guests, ladies and gentlemen, say assalamu alaikum and good morning. It gives me high level of spirit and enthusiasm stand before you this afternoon, sorry, to welcome our leader, His Excellency, Distinguished Senator Barau I. Jibrin CFR, Maliya, and all the invited guests. Your Excellency, you are very much welcome here to celebrate your team, to celebrate young man that you mentored, to celebrate Barau Football Club. Your Excellency, you did wonderfully well in all spheres of human endeavors. In our time, we have never witnessed a politician who is so dear to his people, who is so close to his people, who brought meaningful development to his people like you, Your Excellency. As we can attest and we can see, the development stride, the development project all over Kano North And by extension Kano State, which make you great and which make us proud. Your Excellency, you are the man of the moment. As a national figure, you are a household name, not only in Kano, but all over the country. I can vividly recall in our journey to this very important promotion, any state, anywhere we visited, people came out in mass to welcome us because of your name, or courtesy of your name, Your Excellency. So we are very much happy to welcome you today to celebrate these young people, celebrate Barau football players and technical team and management too that got accelerated promotion, Your Excellency, from NLO to NNL and of course to Premier. Your Excellency, this is not possible without your support, both financially and even morally, Your Excellency. We thank you very much for your fatherly encouragement, for this very initiative that is centered towards taking up our youth from the street to make them economically active, to make them to be proud of society. Your Excellency, history will never forget your kindness to young people. Today, Your Excellency, it's a very, very important day because it is today that you will unveil the new technical advisor and technical team, and of course, to pay your handsome gesture, players that perform wonderfully well in the recent concluded NNL promotion to Premier. We thank you very much, Your Excellency, and we are confident that you will keep the flag flying because this is your nature, helping people, helping the needy, youth engagement, accommodating all and sundry. I know is part of your humility. We welcome you and your team, Your Excellency. This is very important august gathering. And also pray for Almighty Allah to continue to guide you in all your endeavors. And inshallah, we are praying to Almighty to make you our governor come 2027, inshallah. Thank you, and God bless you all. Thank you.
Our two pilots and drivers, please come forward. Our two pilots, hurry up. This is the pilot, sir. This is the other pilot, Abdul Muminu with Abdulaziz. From Rivers United, Yusuf Muhammad from Niger Tornadoes, Mike Zoruma, Sporting Lagos, Hussaini Adamu, Vix Max from Wikki Tourists, Jude Mama from Niger, Hilary Akau from Enugu Rangers, Emmanuel Nwabali from Plateau United, Inter Lagos.
Muhammad Umar from Plateau United. We have Matthias Samuel from Rivers United. We have Kabir Abdullahi from Rivers United. Jimmy Ambrose from Plateau United. We have Sunday Anthony from Plateau United. We have Emmanuel from Doma United. Michael Enaruma from Bendel Insurance. Abdulbari Nura from Katsina United. We have Friday Apollo from Akwa United. We have Yahaya Suleiman Muhammad from Bayelsa United. We have Sabo Gambo, Gambo Sabo from Nasarawa United. We have Emmanuel Gomez from Bayelsa United. We have Adamu Umar from Akwa United.
Amadi. Jimmy Ambrose from Plateau United. We have Sunday Anthony from Plateau United. Yes. From Doma. Doma United, Gombe State. We have Emmanuel Michael Enaruma from Bendel Insurance. Friday Apollo from Akwa United. Abdulbari Nura from Katsina United. Yahaya from Bayelsa United. Sabo Gambo from Nasarawa United. Emmanuel Gomez. Adamu Umar from Akwa United. Hassan Abubakar from Gombe United.
Kai.
So here is our new goalkeeper trainer from Remo Stars, Coach Tahiru Ilu. Coach Abdul Wasiu.
Thank you very much. My picture of last year is still around.
So for we to carry each and every person here along, in a nutshell, abinda shi mataimakin shugaban majalisar dattawa ya ce, dalilin abinda ya sa aka ƙirƙiri wannan ƙungiya.
To, masu kallon mu za su so su ji sunanka da kuma matsayi.
Assalamu alaikum masu kallo, sunana Ibrahim Shutu Sinji, chairman na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barau.
Na'am. To, masu kallon mu za su so su ji menene musabbabin wannan taro da aka gudanar da gashi har sanata ya halarci wajen taron nan.
So alhamdulillah, duk wanda yake bibiyan ƙungiyar ya san halin da ƙungiyar take ciki, kuma ya san irin goyon baya da sanata yake ba wa ƙungiyar. A duk lokacin da wani abu ya faru irin wannan muhimmi, yakan halarci ƙungiyar ya gana da masoya da mahukunta da 'yan wasan ƙungiya. To kamar yanzu ma irin abin da ya faru, ƙungiyar ta samu nasarar kaiwa ga gasar NPFL, wato Premier ta ɗaya a Najeriya. So wannan jajircewa da 'yan wasa da shugabanni suka yi na ƙungiya shi ya kawo shi ya zo ya musu godiya kuma ya karrama su. Idan ka kalla ka ga irin abubuwan da ya musu da alƙawarurrukan da ya yi a gaba da kuma abin da ya yi a yanzu da kuma abin da yake so ƙungiyar tasa ta zama. So wannan shine makasudin zuwan sa gaskiya.
Na'am, to menene saƙonka ga shi mai girma sanata?
Babban saƙona ga ubanmu, jagoranmu kuma abin koyi a gare mu bai wuce gaskiya godiya ba. Don duk wanda ya karrama ka, ya baka irin wannan aiki, aiki na mutane, aiki mai ɗimbin abubuwa da yawa a cikinsa.
Ya yadda kuma kai zaka iya, to ai ya gama maka komai. Baka da wani sako sai godiya a gare shi. Kuma ina gode mashi, ina ƙara tabbatar masa da cewa insha Allahu, insha Allahu abin da ya gani a baya zai ga wanda ya fi shi a gaba. Kuma al'ummar jihar Kano ko al'ummar ƙasa gaba ɗaya suna alfahari da irin abubuwan da yake wa matasa wurin gina rayuwar matasa, kula da matasa, ya cire matasa daga kan titi, shaye-shaye, harkoki marasa kyau. So lallai babu abin da za mu ce mashi sai Allah ya saka mashi alkhairi, kuma Allah ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa ci gaba da irin wannan ayyuka na alkhairi.
Amin, masha Allah.
Na gode.
Lale lale zuwa Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, NPFL namu ne.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, NPLF namu ne.
Ga tim ɗin da ya riga ya zagaye duniya.
Barau FC ne.
Ƙwallon ƙafa mu mun zagaye nahiya.
NPLF mun kawo.
In za a yi bal ba mu babu hayaniya.
Barau FC ne.
Ko ina za a samu mu doka a duniya.
NPLF mun kawo.
Barau FC burin mu mu kare lafiya. A fannin ƙwallon ƙafa mu muke da tarbiya, ba ai kamar mu ba.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, NPLF namu ne.
Barau FC mu mun riƙe Allah ɗaya.
Barau FC ne.
Komai zami shi muka kama bai ɗaya.
NPLF mun kawo.
Sannan mu jajirce mu fita farkin gaskiya.
Barau FC ne.
Biyo iyayenmu don mu guje wa hayaniya.
NPLF mun kawo.
Barau FC komai muka so ya biya.
Barau FC ne.
Tsara kamun ba mun riƙe Allah, mun sani ba za mu faɗi ba.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, NPLF namu ne.
Barau FC muna kuma gode wa al'umma.
Barau FC ne.
Wanda ke son mu, mu masu muka runguma.
NPLF mun kawo.
Ba su burin mu faɗi a yanzu da anjima.
Barau FC ne.
Burin su kowa ya zo mu yi arangama.
NPLF mun kawo.
A ce a ƙwallon ƙafa kowa ya zo ya gama.
Barau FC ne.
Inda kun so mu, mu ma san ku a zuciya ba za bar mu ba.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, NPLF namu ne.
Lokaci ya yi wanda zan faɗi gaskiya.
Barau FC ne.
A ƙwallon ƙafa babu kamar mu a juriya.
NPLF mun kawo.
Mi passing passing sai mu saka ai dariya.
Barau FC ne.
Mun riƙe gaskiya, ba ma son murɗiya.
NPLF mun kawo.
In ka yi daidai sannan mu ya baka da gaskiya.
Barau FC ne.
Kullum nishaɗi muke kuma mun riƙe gaskiya, ba ka kamar mu ba.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, NPLF namu ne.
Barau FC, Barau FC, Barau FC.
Barau FC ne.
Barau FC, Barau FC, Barau FC.
NPLF mun kawo.
Inda ya ƙwallon ƙafa ne mun mata garkuwa.
Barau FC ne.
Inda ya ƙwallon ƙafa ne mun kai kokuwa.
NPLF mun kawo.
Inda ya ƙwallon ƙafa ne mun zama kainuwa.
Barau FC ne.
Barau FC, Barau FC, Barau FC mu ne kan gaba. Barau FC mu ne kan gaba a ƙwallon ƙafa. A shekara muka rikirkita ƙasa a ci gaba.
Barau FC ne.
Ga nasarori mun samu ba a kai mu ba.
NPLF mun kawo.
Ga bal ita ma komai iya ba a kai mu ba.
Barau FC ne.
Passing passing na ƙwarai shi ma ba a kai mu ba.
NPLF mun kawo.
Sama da ƙasa da resin duk ba a kai mu ba.
Barau FC ne.
Balantana sa ƙwallo a raga, sun sani ba za su kai mu ba.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, NPLF namu ne.
Daga sun ji Barau FC gaban suke ta faɗuwa.
Barau FC ne.
Daga ranar wasu 'yan bal ba su kuma ba zama.
NPLF mun kawo.
Sun san an gama da su ba yanzu da anjima.
Barau FC ne.
Dai an saka bal ƙaryar su fata gama.
NPLF mun kawo.
Sun san Barau FC ba sa tsoron arangama.
Barau FC ne.
Ko su wane ne ko da wasa a doka ƙwallon mu ne gaba.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, NPLF namu.
Academy.
Barau FC ne.
Ta ƙarƙashin Ibrahim Cuci Canji ne.
MPLF mun kawo.
Ta samu rijista na NLO, haka ne.
Barau FC ne.
A wannan shekarar ta samu promotion zuwa NNL, wannan haka ne.
MPLF mun kawo. Barau FC ne.
Kaji maza bugun maza, Ibrahim Canji ya yi gaba.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, MPLF namu ne.
Daga NNL ta samu promotion gaba zuwa Premier, kun ga aihu ne gaba.
Barau FC ne. MPLF mun kawo.
Duk wannan nasarar a shekara guda.
Barau FC ne.
Kaji tarihin da babu shi a Najeriya.
MPLF mun kawo.
A ƙarƙashin mafi ƙanƙantar ciyamomi.
Barau FC ne.
Ibrahim Cuci, kun gani, ƙaramin siyasan maza gaba.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, MPLF namu ne.
Alhaji Ibrahim Cuci ya mana ƙoƙari.
Barau FC ne.
Tun daga academy ya kai mu Premier.
MPLF mun kawo.
'Yan wasa, 'yan kallo suna yaba ƙoƙari.
Barau FC ne.
Premier ga Barau FC sun iso.
MPLF mun kawo.
Muna fatan nasarar mu ta ƙara wadatuwa.
Barau FC ne.
Kanawa, ga Barau sun zo, mun san kuma ba ku ki su ba.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, MPLF namu ne.
Abu ya faru ne da goyon bayan mai gida.
Barau FC ne.
Jinjina ga DSP sanatan mu mai gida.
MPLF mun kawo.
DSP Barau Maliya yan mana garkuwa.
Barau FC ne.
Iye mana tsanin nan, gashi muna hawa.
MPLF mun kawo.
Burin mu gare shi ilahu ya ƙara wadatuwa.
Barau FC ne.
Barau Maliya, Barau Maliya, Barau FC ta kace.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, MPLF namu ne.
Ba za mu gusa ba sai mun gaida mazan ƙwarai.
Barau FC ne.
Alhaji Shawwal Barau Maliya dan ƙwarai.
MPLF mun kawo.
President na Barau FC gaba ɗaya.
Barau FC ne.
Taimakon da kai daga farko zuwa Firimiya.
MPLF mun kawo.
Ka jajirce, yau ga mu dai a Firimiya.
Barau FC ne.
Alhaji Shawwal Barau president namu ne, ba za mu bar shi ba.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, MPLF namu ne.
Kanawa loko loko mun muku godiya.
Barau FC ne.
Mutan Najeriya duka mun muku godiya.
MPLF mun kawo.
Shugabannin Barau FC kuma godiya.
Barau FC ne.
Kuma Multimedia mun muku godiya.
MPLF mun kawo.
Mu ne muka yi muku waƙar murna bai ɗaya.
Barau FC ne.
Barau FC Premier, Allah ya ja gaba ya ja gaba. Lale lale zuwa Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, NPFL namu ne.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, MPLF namu ne.
Barau FC ne.
MPLF mun kawo.
Lale lale zuwa Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, NPFL namu ne.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, MPLF namu ne.
Ga tim ɗin da ya riga ya zagaye duniya.
Barau FC ne.
Ƙwallon ƙafa mu mun zagaye nahiya.
MPLF mun kawo.
In za a yi balba mu babu hayaniya.
Barau FC ne.
Ko ina za a zamu mu doka a duniya.
MPLF mun kawo.
Barau FC burin mu mu kare lafiya. A fannin ƙwallon ƙafa mu muke da tarbiya, ba ai kamar mu ba.
Lale lale zuwan Barau ajin ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Nigerian Premier League, MPLF namu ne.
Barau FC mu mun riƙe Allah ɗaya.
Barau FC ne.
Komai zami shi muka kama bai.